Ladidi ladiyo ladi uwa gulla.
Malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi Alƙur'an kin yi dariya Ladingo.
Malam, na huce, na huce malam.
Alhamdulillah ya Allah.
Na huce, magana ta wuce ko?
Can taɗi wallahi na gode ma Allah.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa.
Ku bar kuma Hajiya.
Allah ban sa'a.
Kware! Madam! Kai, yanzu san ne aure.
To ba inda za ka je.
Haba inna, haba inna, lokaci yana ƙurewa ina, dan Allah dan annabi ki bani jaka nan tafi dan Allah.
Amarya ce ta ce lallai sai na nemo mata Badaru. Ina dawo da shi gida. Bana son rainin hankali. Ina Badaru yake?
Wallahi, wallahi na rantse da Allah, na rantse da Allah Badar a nan na bashi. Wallahi sai da wani wajen ya tafi wallahi.
Daɗin Kowa.
Wai mene kike nema Alawiya?
Ki tsaya ki gani mana. Yau, gashi.
Na menene wannan?
Ranar sallah ne na ga kowa ya sa kaya, ke baki saka ba. Shine ban ji daɗi a raina ba. Sai na ji kamar na cire na jikina na baki, amma na san ko na baki ba za ki sa ba. Shi yasa na baki wa'innan ke ma ki ɗan canza. Haba Gimbiya, menene na kuka? Dan Allah ki yi haƙuri.
Dole ne na yi kuka Alawiya idan na tuna rayuwata a baya. Da yadda nake 'yar gata gurin iyayena. Kwatsam bala'i ya rabkarwa rayuwata. Na rasa komai na rayuwata amma a yanzu kuna ƙoƙarin dawo min da abin da na rasa. Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ɗan lele, ɗan lele, ya muna magana ba mu gama magana ba za ka fita ne.
Shayi da biredi, wajen mai shayi zan je siyo shayi da biredi.
Oh, ni ta bawa. Ya zan yi da halin Yakubu ne? Yaro ina magana ba zai dube ni da idon basira ba? To ai shikenan za ka dawo gidan ka zo ka same ni.
A'a shikenan an ja mai da ne maka ɗan na galgal ko? Ladingo! Wa Ladingo! Ladingo! Wai a zo a ce kamar kin san da kai ki cikin tukunya? Ye?
Malam, me ya faru lafiya?
Saboda Allah saboda Annabi? Yo ina fa maganar lafiya? Ye? Na tashi, na fita, na dawo Ladingo, na sake fita, na dawo a'a. A ɗan buɗe baki ma a ce min a'a mai gida ga ɗan abin yin kalaci, kin yi gumki ƙyale ni ko?
Wani irin abin karin kumallo da za ka fitan ka ba da kuɗin cefanen cewa gashi a siyo abin da za a karya kumallo?
Au, to, wato sai na bayar ma za a yi, ko? Yanzu tsakaninki da Allah Ladingo, duk irin abin arzikin da makwabtan nan suka yi mana, suka rinka shigowa da kaɓakin tuwa na sallah ɗin nan, kaɓaki kaɓaki fa aka rinka shigowa da shi nan. Abincin sallah himili guda Ladingo. Ai da na dawo ɗazun sai ki ce min ko ɗan kwaɓi sai ki ɗauko ki ɗan gutsutsura. Sai ki ɗan sanya yadda da wannan sai ki ɗan bani Ladingo sai in ci. Kin ga ai na san an san kimata.
Allah sarki. Haba malam, in ban da abin ka yau kwana nawa rabonmu da sallah.
Ya za a yi ma abincin sallah ya kawo har yanzu? To a taƙaice dai babu, ban mu da komai a cikin gidan nan. Shikenan?
Ba komai fa kika ce Ladungo.
Eh.
Allah raba mu da babu.
Amin.
Eh, Alƙur'ani ka tun tashi na ban san babu ba. Eh, ni kam kullum da akwai san kai. Allahu akbar, Allah haɗa da masu cikin zane gidan nan. Alƙur'ani Allah. Ya ce duk abincin sallan nan. Ya je ya ƙare.
Surayya tana zaune. Mubarak ya taho a cikin farar mota ya sa fararen kaya da farin takalma. Surayya ta tashi tana tafiya taku kamar ba za ta taka ƙasa ba. Mubarak ya kusan bige ta da mota. Surayya tana ta yanga sai ka ce 'yar gidan wani. Mubarak, ke wace irin shashashen yarinya ce? Har kina sa gabana yana tsaye.
Alawiya, a shaka littafin Hausa yake da daɗi?
Ki yanzu duk karatun ki ba kya karanta littafin Hausa?
A'a, ni na fi karanta Nobel na Turanci.
Alawiya! Alawiya!
Gimbiya ina so.
Na'am!
Wai na Alawiya take ne? A'a. Alawiya!
Na'am. Gani baba. Me zan baka?
A abin ma da zaki ce kenan? Ai kuɗin kalaci zaki kirgo ki kawo Alawiya. Tun da kuka zo kuka fasa ta Aminu ya bar gidan nan ban san inda ya je ya shiga ba. Eh, kwana da kwanaki yau. Tun da ko kuka fasa ta shi kuwa ai duk wanda ya goya kare Allah sai da zai da bakinsa. Saboda haka daga yau ce da mu yara ta a wuyanki Alawiya.
Ni ba ni da ko sisi.
Ƙarya kike, Alƙur'an ƙarya kike. Ye? Sallah ta rage kwanaki 3. Gidan nan matan daɗin kwana suka rinka zagarabtu don duk wa'in mata masu ji da kansu da daɗin kwanan gidan suka zo aka yi musu ƙunshi da kitso. Eh, har da ba wani kitso da joshi shi kuntuntu kuɗinsa daban. Eh, ina kike kai kuɗin? Muguwa fito da su, fito da su.
Su kenan fa kuɗin na siya wa Binta kayan sallah da kanta har da ma inna. Daga ciki shine fa na siya maka yadi.
Au to, abin ya zo ga mai tsoron wanka. Wato amma fare man gori. Ko gori za a yi man. An ɗinka man rigar jaka idi ka dawo. Shikenan kuma an samu abin faɗa. Allahu akbar.
Ni fa ba haka nake nufi ba baba. Kawai ina so ne in gaya maka yadda aka yi da kuɗin suka ƙare.
Ba ku isa ba. Ƙarya kuke, ba za ku taɓa mai da ni sakare a gidan nan ba. Ye? Shi faɗa min tabarma ki je ki kira mu wannan baƙuwar taku. Allah ba za ku mai da ni hankakan tukara ba. Haka kawai.
Ba baƙuwa fa kace malam.
Eh, baƙun sarauniya take ko gimbiya ko mawa take. Haba.
Wallahi na gaji da gyaran shinkafan nan, banda bultu da tsakuwa babu komai a cikinsa.
To Umma, ki gaya wa baban Badaru mana ya ringa siyo miki 'yar gwamnati tunda ba kya son wannan ɗin.
Ina zai iya inda kaya ya tsefe ya yi tsada komai ya fita daga hayyacinsa, wannan ma sai da tilasta shi sannan ya sayo mana kwano uku ya ajiye mana. Saboda na gaya masa ni ba na son awo kullum kullum na kayan abinci.
Yauwa Umma, dama ina so in tambaye ki. Wai Badaru ya tafi gidan su kakarsu ne? Tunda muka zo gidan nan ni ban gan shi ba.
Au, au, Samira, har yanzu kenan daman baki daina maganar Badar ba? Samira?
To Umma, ni fa ba fa wani abu na ce ba.
To na ji shikenan, ci gaba da aikin da ke gabanki.
Wai na Alawiya take ne? A ina baƙuwar taku?
Gani nan baba.
Ina faman kira shi ne? Ban ji kukan ɗan jinjirin naki ba yau. Eh.
Ai ka ga Kande ce ta fita da shi waje. Yana can suna ƴar gala-gala tare da yara. Kuma kwana biyu ma kaga kukan ya fara sauƙi. Dama ina fa tunanin wahala ce da kuma yunwa suke damunsa, shi isa yake ta wannan yawan koke-koken.
To yar iya, wace ki samun baki? Iye? Mace idan ina magana ta baki daina samun baki?
Allah baka haƙuri, na yi shiru.
Ya dai fi. Ye? Sarauniya kike ko abin nan ko hanshakiya?
Gimbiya dai baba.
Ko ma da menene?
Ai ta riga ta gane ita dai nake nufi. Yawwa, kina ce na ko gimbiya? Ya kamata zaman gidan nan da kike yi ke wani abu. Domin wannan gida da kike gani haya muke biya. Su wa'annan da kike gani babu wanda yake ɗauko kwabo ya ƙara a ciki. Saboda haka ni ɗin nan ne ke biya da kaina. Saboda haka dole ki ne ke wani abu. Yawwa, ko dai baki biya kuɗin gidan na shekara guda ba gabaki ɗaya. Kin ji ko? To ai ya dai kamata a ce inda kike kwana shi ma ai wani abu. Yawwa, ki je ki ɗebo kuɗi ki biya.
Haba malam.
Rufe ban baki. Ah, ke kina ji na?
Na ji baba. Dama ni ma ina neman sana'an da zan yi ne.
Eh to dai masana akan ai ya zama dole ki nema baiwar Allah. Domin ƴaƴana ma ba zaman kashe wando suke gidan nan ba. Eh, su ma fita suke suna nema. Ke ma dole ki ne ki je ki nemo. Yawwa.
Yanzu dai baba ne ko ka
Kika ce me? Baki da me? Baki da kokobo? Ina alƙur'an ba zai yi ba.
Ba haka nake nufi ba.
Yawwa, yanzu na ji batu. Tashi ki je, kin gane ko? Ki je ki ɗauko ɗan abin da ya samu ki kawo. In kika kawo, shi kenan sai ki zaman ki salin alin. Dama rayuwar duniya na ai sai da buga-buga, sai da sabata juyata. Yawwa, gimbiya maza ki je ki kawo. Duniya ai ba ta son rago.
Malam, tsakani da Allah abin da kake yi malam bai dace ba. Yarinya na abar tausayi ce, ita kanta neman taimako take. Malam, bai kamata a ce kai kullum rayuwarka duk buɗe bakinka kuɗi dai kuɗi dai kuɗi dai malam. Gaskiya ya kamata ka canja ɗabi'a. Magana domin Allah.
To uwata, gaman abin da ya kamata in yi, da yake ne ban da karatun ta natsu ban san abin da ya kamata ba. Eh?
Yanzu na shiga uku Alawiya, ya zan yi? Kin san ba ni da ko kabo.
Ina zuwa, tsaya. Yawwa, ungo wannan ₦50 ɗin. Ki je ki bashi, idan kika bashi shikenan ya riga ya wuce.
To Alawiya, na gode.
Yawwa, ki haƙuri, kin ji ko?
Ka buɗe kunnenka da kyau ka saurare ni ka ji ni. Kana ji na?
Ni fa in da wannan maganar ƙidarin nan zaki mun gaskiya bana so. Haba. Ya kina matsayin kakata? Kuma ke musulma ce, wasu wanda ba musulmi ba kawai su ce miki wai su ne iyayena kuma kike so in yadda? Wallahi ni ba zan yadda ba. Haba dai. Eh? Kuma wannan matan nan fa Wastelan nan fa ba wannan ne mijinta ba fa. Sunan mijinta Olabude.
Duk sun gaya mana komai. Kai ne ka tsaya ka saurare mu, kai ki za ka tara mana jama'a a cikin gida. Shi yasa suka yi tafiya su.
Wai ta kike so wai in yadda ne wai kaka? Ya kike faɗin haka ne wai?
Tabbas iyayenka ne. To bari in gaya maka ɗan lele, ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Shekarun baya da suka wuce ina abinci a tasha. Sai ga ka ka taho inda nake da dauɗarka, kana kuka, baka fi shekara 5 ba zuwa 6. Sai na tausaya maka, na sa maka abinci ka ci. Kana cin abincin nan sai ka tuntsire, sai bacci. A zaton da nake almajiri ne, sai na tashi na barka a wurin. Tun daga wannan lokacin kullum sai ka zo, na baka abinci ka ci. Ni kuma kasancewar bani da ɗa bani da jika, na yanke shawarar ɗauke ka da izinin sarkin tasha. Shine na ɗauko ka na kawo ka gidana. Ni da kake gani na ba kakarka bace ne, kuma sunanka ma Yakubu ne na sa maka, ni ba jininka bace. Wannan dai matar ita ce mahaifiyarka. Ko ka ki ko ka so.
Gaskiya. Gaskiya kaka, ko da tsinta ta kika yi, wa'annan ba za su taɓa kasancewa iyayena ba. Me ya haɗa ni da su? Me ya haɗa ni da su cewar iyayena?
Yakubu! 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 Kai!
Ladingo, in kina son zaman lafiya da ni alƙur'an ki daina samun bacci idan ina irin wannan maganar. Kin ji ko?
Ni ke aure ki ba wake ke aure na ba. Kuma igiyar aure na a hannuna take, ban ta ki ta zaki iya warwarewa. Kin gane ko? Wallahi ki kiyaye ni. Allah.
Gashi baba.
To, Allah mai iko. Abin ya zo? Gashi ba kuɗin tsofaffi ne da sababbi ne da zan iya gane da kashin shi na kowane ƙanshin sabon kuɗi daban, ƙanshin tsohon kuɗi zan iya rarrafewa. Bintalo!
Ta je ibar ruwa baba.
To, kin ga da tana kusa da sai ta bambance min kuɗin nan. Kandala fa?
Ta fita da Umar waje.
Daidai? Allah mai iko. To shikenan bari tashi in fita waje in je can in Allah ya sanya na yi aron gaba da ɗaya daga cikin su, kin ga sai ta dan bambanta ma. Yawwa, bismillahir. Ladingo? Zan ɗan fita. Eh, bismillahir rahmanir rahim kai.
Oh God. Jesus.
Stella, shikenan haka zaka zauna ka ci gaba da kuka, ba wani aiki da kana yi a gida? Eh? Shekaran jiya ka kwana da kuka, jiya kuma the same thing. Yau ga shi kuma ka ci gaba da kuka. Eh? Menene ya dame ka da yawa? Ka gaya mun. Stella, ka yi haƙuri. Eh? Ba kai kaɗai ka rasa Abiola, ni ma na rasa yaro. Eh? Na san hali da kana ciki. Ubanmu ya san abun da ya same mu. Eh? Ka yi haƙuri, zai iya ba mu wani. Ka yi haƙuri, Stella.
Abola. Ya zai yi ba mu wani? Bayan ka san cewa ban da mahaifa. Mahaifa na ya lalace. Likita ya ce ba zan sake haihuwa ba. How? How will I have another child? Tell me. Kai. Hey.
Ka yi haƙuri, Stella, ba duka abu da doctor ya faɗa shi ne dole. Eh? Komai zai iya canza. Ka yi haƙuri, ka daina damu.
Eh, dole ka ce kan damu. Haka namiji ne. Za ka yi sake haihuwa. Kuma za ka yi aure. She will still give birth to you. What about me?
Stella, ni ba zan ƙyale ka ba. Eh? Saboda wannan damu zai ja maka matsala. Eh?
Just leave me alone. Ka bani. Abeg.
Haba ɗan lele. Ka shiga ɗaki ka kulle kanka kamar wanda kake a kurkuku?
Kaka, ni kawai ba na so ki sake min maganar wa'annan mutanen. Ba na son ƙara ganin kowa ya zo gidan nan. Kaka, na so ki sani, ke ce uwata, kuma ke ce ubana. Babu wanda na sani sai ke. Don haka, idan mutum ya ƙara zuwa gidan nan, wallahi sai na mai wal mukalafatu. Kawai ba na son mutum ya ƙara zuwa gidanmu. Idan ba haka ba.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh.
Binta, Binta, ga babanku can zai wuce. Baba,
Wace ce? Ah, Bintalo?
ni ce. Na?
‘Yan farka ‘yan nema. Da baba ke rubuta nema Bintalo. Ashe kina nan ko?
Eh.
Wasa kuke ne?
Eh.
To ma da Bintalo. Da Allah ɗan duba mana ki gani nawa ne?
₦50.
Naira nawa?
50.
₦50. Inna lillahi. Fan biyu da goma.
Eh.
Lalle amma rena ma hankali, alƙur'an rena ma hankali. Iye? Shi kenan wato in sai rogo ai man gyara da dankali. Wala da ni ake magana zan koma gidan Allah. Ah! Inna lillahi wa inna am Bintalo.
Na.
Kin gane ko? Mu dan zagaya. Mu dan gaggaisa mai gaiso sallah wajen abokanan arziki kin ji? Yawa.
Baba, kai bara za mu tafi.
Gidanku. Kaga yan bakwala uba? Ye? Alƙur'an in kika yi min musu, Allah zan sa sandan in maki.
Bugun falan ɗaya, kin ji na gaya maki ko? Bintalo, ki shiga taitayenki. Mu je. Allah maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Kin ka ta mana.
Haidar, lafiya ka zo ka zauna kai tagumi? Me yake damun rayuwarka? Ni a ganina babu wani abu da zai dame ka domin ko babu abin da ka nema ka rasa. Ga kaɗan babban gida. Ka zauna kana sa damuwa a cikin ranka. Gaya min abin da ya sa ka tagumi.
Mami, ni ba wani abu ne ke damuna ba. Wannan yarinyar da na gani ran nan, hankalina ya tashi. Mami, dama akwai irin wa'innan yaran dama ko kuma akwai irin wa'innan mutanen da suke samun kansu a cikin irin wannan yanayin?
Haidar kenan. Ba ka shiga cikin jama'a, shi yasa baka san halin da rayuwa take ciki ba a halin yanzu, musamman a wannan lokacin da al'amura suka taɓarɓare. Ka daɗe rabanka da garin nan. Ai al'amarin nan sai dai du'a'i.
Gaskiya mami, ya kamata ki wani abu akai, ki taimaka mata.
Haba Haidar, in taimaka mata kamar yaya? Kana kallo lokacin da ta zo, da kanka na ce ka bi ta, ka kuma je baka ganta ba. To yanzu me kake ganin zan iya yi?
Mami, gaskiya hankalina ba zai taɓa kwanciya ba idan ba a taimaka ma yarinyar nan akai ba.
Haidar kenan sarkin tausayi. To ka kwantar da hankalinka. Idan Allah ya sa ta sake dawowa wani lokacin, zan samu aikin da na bata. Insha Allahu, ko dan in faranta maka.
To amma mami, ai baki alƙawari ita za ta dawo ba, kuma ita ba ce miki za ta dawo ba. Ta yaya za a yi ta dawo? Kawai ki kwatanta min inda take, in je in rakito ta, ki zo a bata aiki kawai.
To amma dai a gabanka ta ce a gidan Malam Kabiru Makaho take da zama ko? Gidan su yarinyar nan Alawiya. Gidansu ne yake wajen bakin kasuwa. To ka ga dakata. Kar ka ce za ka je ka ɓata ba sannan gari kai ba.
Haba mami, sai ka ce wani ƙaramin yaro nan bakin kasuwan ne ban sani ba.
To ka zo ka samu mu shiga filin cigiya da
A'a mami.
Allah maimaita mana, Allah ƙara maimaita mana. An yi sallah lafiya.
Malam Kabiru Makaho.
A'a, murya nake ji kamar ta Alhaji Sada.
Wallahi ni ne.
A'a, Allah akbar, sadaka ce.
An yi sallah lafiya.
Lafiya kala. Allah ya karɓa. Allah kai gaban Annabi. Allah saka da alheri. Ikon Allah. Am bitalo. Bari in ga baki wannan magana. Ki kula idanuwa da kyau da kin ga masu kai kin ɗaukar alhakin nan, kin gane ko? Ba su rinta zunubi masu kai min almajiran na maza ki ga mun, kin gane?
Malam Kabiru, Malam Kabiru.
A'a. Murya nake ji kamar ta Malam Musa.
Ni ne.
Allahu akbar. Tsohon soja maganin tsohon shege. Nan ba nan ba inuwar komayya sai tsege kara da kyashi ɗauka mara sani Malam Musa. Gangar mai ɓarin ruwa gagara kwasa. Kaga ta kowa ta ka ya gani Malam Musa. A'a, baban Badar sai dubu ta taru.
Kai ya sa. Malam Kabiru, an fito yawon barar ne?
Ina. Yau ai da kenan yanzu ake bayanin bara Malam Musa. Ai gani ne wai sallar nan har ta ci ta cinye balle goma gaggaisa da jama'ar Annabi ba. Shine yanzu na ce to bari yanzu mu dan gaggaisa in karɓi goron sallah.
Hakan ma yayi kyau. To Allah ya taimaka.
Amin amin.
Eh, ni zan karasa.
Amin amin. To ba za ka yi wani abu ba kuma kai in banda abunka saboda Allah.
To fa.
Ye?
Yau fa ake yin ta. Wannan ba shine ake cewa yunwa ta bakin kishirwa.
To.
Ani ma an gaba ni barka da sallah karɓa zan yi Malam Kabiru.
Haba Malam Musa. A matsayinka na ma'aikacin gwamnati, ye? Masu ci da tsinin biro saboda Allah saboda Annabi tsakaninka da Allah ka zo ka ce wai kana ni dunkun durun ka zo ka ce kana son wani abu a wurina, wani irin lalacewar namiji ne irin wannan saboda Allah. Ye? Haba Malam Musa, kar ka ban kunya mana. Ye?
Baba ai ya tafi.
Ya tafi amma kika bani sai fa ma hanga baki nake ta yi. Kai, Allahu akbar Allah. Malam Musa ma anya wai sojan gaske ne ko matsiyaci? Kullum kamar bayan hannu anya alƙur'an wannan ba sojan gaskiya ba ne.
Har yanzu baki tashi daga nan ba inda kike kin biya.
Wallahi. Wayar kin fito kenan?
La na fito, so nake in samu in je na ƙarasa mata kitson nan. Kin san ta bata da haƙuri. Ita ba za ta zo ba sai dai kai ka je ka same ta.
Ai tana da kuɗin biyan kitson ne, kuɗin kitson ne.
Hmm.
Kuɗi manya. Ina inna ta je?
Ta shiga makota dubiya.
To idan ta zo ki ce mata ni na tafi.
To shikenan. Sai kin dawo, Allah kiyaye.
Kai da Allah gaye, ka wani zo ka kwanta a jikin mutum babu magana. Eh? Ba magana nake ma ba da Allah, kai ka tashi mun a jiki da Allah. Ko yunwa kake ji ne? Ya kai shiru ne? Kai babban magana. Wizi. Me yake damunka? Me ya faru ne? Eh? Magana nake yi. Ka gaya mun me ya faru? Ka ji? Ishiru ishiru. Ka gaya mun. Dan Allah ka daina kukan nan, duk ka bi ka daga mutum hankali, ko su yake ne suka wula.
Ina wani su ne yake.
To ishiru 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 mana. Oyo. Kai shiru mana. Mun bayani me ya faru?
Wai cewa aka
Eh, cewa aka yi me?
Wai cewa aka yi wai Stella. Stella.
Eh, Stella. Me tai?
Wai Stella ce wai babata.
Kai ka san abin da kake gaya kuwa?
Eh mana. Sun zo gidanmu da ita da wannan Mr. Patrick ɗin nan, wai su ne iyayena. Wai sun kai ni gidan renon yara wai tun ina yaro. Wai suna na ma Solomon. Ka ji ba?
Solomon.
Wai kakata kuma wai eh tana ji wai su ne iyayena. Wai tun da ita tsinta ta ta. Ka zuba da Allah da annabi.
Me na dariya kuma? Sorry, shi ke nan mutumi na. Ka zama ɗan can ashe kai babban kolo sai tafiya ba sun jada mutumi. Zo mana, ina za ka je kuma?
Ya na gaya ma matsala ta, maimakon ka taya ni bakin ciki kawai sai ka ta min dariya, kana matsayin ɗan musulmi.
Sorry mutumi, sorry abokina, abin da ya bani dariya amma ba da niyyar wani mugunta ba ne ko wani abu da ka zauna a nan.
Allah cikin nan. In dai nan ne wallahi ba zan koma.
Me ma sunan maka cewa? Solomo.
Salamu alaikum. A'a. Ya da kuka? Lafiya?
Babu komai.
Ke dai ko dai abin da malam ya miki ɗazun ne ya bata miki rai shine kika zauna kin ga bana nan kike kuka. Kin ga halin malam dai sai haƙuri. Mu kanmu kina ganin yadda muke fama da shi a cikin gidan nan. Don haka sai dai haƙuri kawai al'amarin malam.
Wallahi ba ma haka ba ne inna. Ina ganin kamar bani da sa'a a cikin rayuwata. Duk abin da in sa a gaba zan samu, abin sai ya gagara. Ni ina ganin aiki nake nema da zan taimaka kaina in taimaka muku. Amma abin ya gagara. Gidan Alhaji Sanin ma sun ce ba sa buƙata na.
Gimbiya, kar ki saka wannan a cikin ranki. Ya zama kamar camfi, babu kyau camfi. Dukkanin bawa da kika gani a duniya baya tsallakewa ƙaddararsa. Don haka ki fawwala wa Allah dukkanin al'amuranki, ke ta addu'a, Ubangiji zai saisaita miki komai ki ga ya koma daidai. Wata rana sai labari irin wannan al'amarin in ya faru gabawa. Ki yi haƙuri, ki daina sa wannan a ranki, kin ji ko?
Ni na amayar mutumin banza? Iye? Ni na amayar mutumin banza?
Sanda zuwa malam.
Ba na buƙatar zan da zuwan daki. Ye? Amma nan gurin kuru-kuru kina ji kina gani, ke da Allah hore miki idanuwan gani aka ɗauko ₦50 50 aka mika min, amma saboda tsabar munafunci baki ga mun ta ₦50 ɗin bace ko? Ye? Gashi ma nan fafara na fita, na je na ƙarshe zagar fituna, kwararo kwararo, babu ne ɗauki karfan fa na ya mika min, ya ce gashi. To amma alhamdulillah, tunda Allah ta dama ce ina da sana'a. Allah wallahi. Alhamdulillah. Bintalo.
Na'am.
Shiga nan ki ɗauko min gurmi na. Yawwa. A'a.
Ka yi haƙuri malam.
Eh, sai an je an tunzura ni kuma zo a bani haƙuri. Duk wannan Duk wannan abin da ya taza ba ke ce kika haddasa shi ba? Iye? Nan gurin ana muna zaman zaman mu lafiya da Aminu kika zo kika tundura shi, ga tun da ya fice bai dawo ba har yau da yana nan na riƙa irin wannan zagarabtun ne? Ye?
Haba malam. Kai yanzu har kai zaka buɗe baki ka gaya min wannan kalmar? Ni na kori Aminu daga cikin gidan nan? Na ga nan wurin muka tsaya muna kokuwa da yaron nan. Na ƙwace jakarsa. Kace idan ban bashi jakarsa ba sai ka make ni ko ka mun mamunga. Na haƙura na bashi jakar. Sannan yanzu har ka zo ka tarba gaban ido na ka gaya min cewa malam wani na kora Aminu?
Na gaya maki ko da magana idan ba ke ba wace ce ta sashi? Ye? Duk Ladungo, ki shiga taitayin ki Allah Ladungo. Bitalo! Kai ta kamar kin ɗauko man gurmin na ko? To riƙe mu tafi. Kama ni mu tafi. Mu je wajen ɗan tani bai sha can za mu je mai wasan sallar tamu.
Malam. Da Bintan zaka je wasan sallah?
Eh, amma dai ne ubanta ko? Ko tana da wani uban bayana? Ye? To da ya ta zan tafi idan kan dara ma ta zo kice ta riske mu can su rinka tsince mun kuɗi idan an malliki. Yawwa saboda barayi. Eh, kin sai da lamarin rayuwar take. Mu da wannan kin tsaya. Kafira kamar ta kaza kwaye kamar kaza da kwaye fashe mata.
Come on, man.
Kaga mutanen Turai. Maza. Ya ne?
Ya wafa? Ya labari?
Wallahi wallahi. Wai kai ne a gari?
Wallahi tallahi ni ne a gari.
To amma yanzu an kammala dai magana koma.
A'a, na dawo ba komawa amma sai aiki.
Ah, to Allah ya taimaka. Ah, to ya gari ne?
To ya me labari?
Ai gari ke gama ya ɗau zafi gaba ɗaya kuna gefe.
Kakkare na mun waye mana.
Ah, to ya ne? Eh.
Kaga, ni ka sa abin da ya kawo ni?
A.
Na shigo lokacin nan ne saboda neman wani gida, wai wani Malam Kabiru Makaho, ka san shi?
Eh, ina jin ku ai baban Alawiya kenan.
Yes, baban Alawiya, to ya za a yi?
To, ai ka gane idan ka bi wancan layin na farko, wancan in ka sha, ka gane?
Eh.
Ka tafi za ka ga wani borehole to ta gefen sa na dama kai.
Kaga malam, ba zan gane wannan kwatancen naka ba. Ya kake ta gaya min wani lungu-lungu? Ai ba zai yi ba.
Okay, ashe kai fa dan jare ne baka san gate area ba.
Kawai malam mu je ka
Da wurin jiyar ka ko?
iska.
A'a.
Turai Turai. IB.
Bashin nan fa ba fa akan da aka fara ba. Ka san hidimar sallah ce ta sanya na kasa biyan ka. Ehe.
Haba Malam Musa, ba fa haka muka yi da kai ba. Cewa kai daga an yi sallah da kwana 2 zaka bani kuɗi na.
To ban da su.
Ka ji tsoron Allah, Malam Musa.
Ni za ka faɗa ma tsoron Allah? To ban da su.
Baka da su a haka kace?
Eh, haka na ce.
Baka da su.
Eh, ai na gaya maka an gama hidimar sallah babu kuɗi a hannun jama'a. Ka bari idan aka yi albashi sai in biya ka.
Ai ba haka muka yi da kai ba. Ko haka muka yi da kai? Ba haka muka yi ba.
Au. Dan ka ganna lallaba ka? To na daina. Ka yi duk abin da ka ga dama.
In yi duk abin da na ga dama. Malam Musa! Malam Musa!
A ce mutum ba imani.
Wai kai da waye ne haka nake ta jiyo hayaniya a waje, malam?
Ni da Alhaji mai atamfofi ne. Dan mutum ina buga kuɗi sai ya daga maka hankali.
Ai haka mutane suke, ba su da haƙuri. Haƙuri za ka yi, kwantar da hankalinka. Haba mai gida na, ango na, soja na, ka nutsu. Da ko mu je ka zauna ka ci abinci, tun ɗazu na gama nake jiran ka. Kwantar da hankalinka bayan ka da gida, ai ba kai ba faɗa. Mu je mu je. Yes, oga.
Mene ne nan? Ye? Eh. To da gwalo ne? To. Baya nan. Ikon Allah. Ko ina ya tafi? To mu dan samu wani wurin mu raba kafin ya zo. Kin gane ko? Sai mu dan fara dan warwasawa kaɗan ko? Eh. Nan gurin? Nan mene ne? Ye? To nan gurin ko? To. Isla ya lade dubu kursiyu talata wayo Allah kai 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 kai. Kai, Bintalo. Kar ki kuskura ki sa shiriri ta a harkar nan Bintalo, kin ji ko? Eh, ki buɗe ido sosai.
Eh, da an zo ana Mamman man, kin gane ko? Maza ki rinka yin tarraf kina tsitsincewa. Ina fata dai kin zo da wajen dura kuɗi. Yau dan kada zo a yi mana surun bahana. Eh, kura da cin bugu gardi da kwashi kuɗin. Kin gane ko? Yawwa, Bismillahir Rahman. Kin ji an ce duk abin da za ka yi, ka fara da bismillah, aikin ka ba zai ɓaci ba. Allahu sarki ka aga zamani, ka bani baiwar da zan bayani, ya ’yan uwana ku tallafe ni, mu rinƙa sallah da safiya. Yau ranar sallah ce rana ta baiwa, ya ’yan uwa ku zanki miƙo man naira. Bintalo, an fara taruwa?
Baba, an taru amma kawai ba a leƙo.
To ai bari a ci gaba. Ɗan ƙudube mai doron ƙuduru, su mujiya an tsuru, a suru ido jawur sai kace na burtu, a shafa kwalli da safiya. Sallah bikin ɗaya rana koren baiwa, ku zan kimi.
Allah sarki Gimbiya. Yanzu ko a cikin 'yan gudun hijira babu wanda kika gani daga cikin danginku?
Ban san ina kowa suke ba, inna.
Allah ya bayyana su.
Amin. Wa alaikum
Wa alaikum assalam, Kande.
Kuka yake ne, Kande?
A'a, ba kuka yake ba. Wannan a cikin mota ya ce in kirawo ki.
Wani kuma a cikin mota, Kande?
Eh, shi da IB ne abokin yaya Nazir.
To.
To kin ga, je ki ce tana zuwa. Ki tashi ki shirya ki je. Ki ga ko wane ne kuma ki ji me ya zo da shi.
To inna.
A je wankin. Je ki dawo.
Ai tun da nake ban taɓa samun macen da ta iya girki da riƙe miji kamar ki ba. Kina ji da ni ƙwarai da gaske. Kuma ko ban baki kuɗin cefane ba, za ki girka abinci.
Soja baban Badar kenan. Banda santi ba.
A'a, kashin ma dai. Kai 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 kai.
Bari ciko maka cokali.
Au, mutumin nan dawowa yake nan ko? To bari in je in same shi.
Tashi ka je, amma dan Allah ka kwantar da hankalinka, kar ka yi hayaniya da yawa.
A'a, ai yau zai san ni ne Malam Musa tsohon soja.
Yes, oga.
Ha?
Soja maganin wani soja.
Bala?
Na?
Ko kai da kake yin sallama?
Ni ne nake sallama mana.
To, Bala sai ka ce wani bako? Ai da sai ka shigo daga ciki ko?
Wato na ji abin arziki. Na ce sai na shigo na maka Allah ya sanya alheri.
To, na gode Bala.
Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Godiya nake yi. To, mu je daga ciki.
To shikenan, bismillah, yawwa.
Aibi, ka san dama haka lungun ne yake ka wani kwaso jiki ka ce wani wayan taho ni kadai?
Eh? Ai ka san an yi ruwa ne, kuma ka san ghetto area yadda take ai ko?
Da na makale wallahi ka za ka zama janwai.
Kai kana da matsala wallahi. Yanzu dai bari in je, Nazir yana jira na a studio.
Seriously. Ai yanda ka kawo ni muka zo wurin nan haka zan ɗauke ka in mai da kai duk inda za ka ci.
Da shi kenan dai.
Saboda haka kamin kanka down.
Da shi kenan.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gida?
Lafiya.
Kin gane ni?
Eh, na gane ka.
To wannan sunan shi Aibi kuma abokina ne.
Ina yini?
Na gajiya, lafiya ƙalau gida.
Akan maganar da na same kuna yi da momi ne?
Eh.
Ita ta kawo ni yanzu. Momi ta amince za ki iya zuwa ki fara aiki.
Alhamdulillah. Amma na ji daɗi wallahi.
Alawiya? A'a. Ina za ki je ne za ki wuce kina ganin mu?
Sannu.
Yawwa sannu.
Yawwa sannu. Za ki wuce baki tambaye ni mutumin ba.
Sai an jima.
Ok, za ki iya fara zuwa gobe in kin shirya.
To shikenan, a gaishe ta.
To insha Allah mu yanzu za mu tafi.
Na gode.
Wato gida yayi kyau.
Alhamdulillah.
Eh, gaskiya hakan da aka yayi. Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan abu da ya faru. Ka gane? Saboda haka Allah ya sanya alheri. Kuma Allah ya kawo zaman lafiya. To ga wannan sai a ba wa yara ko?
Da hidima? To masha Allah.
Sai a hankali.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
Na ce ba? Na ce ban ga mutumin naka ba.
Wa wai Badaru?
Badaru, eh.
Ni kaina ban san inda Badaru yake ba. Dan tun sanda ne mai zancen aure na. Na ce ya kwashe kayansa ya kai kicin ya ajiye, ya koma soro ya rinka kwana. Yaron nan ya yi zuciya, ya yi fushi, ya sa kafa ya fice gidan nan. Ya fita ya bar gidan nan. Ne neman duniya nasa inda yaron nan yake.
Haba Malam Musa, yaron nan da aka sha wahala a kansa, aka fara shawo kan shi, idan kai sakaci zai ƙara komawa ruwa fa.
Kai ma dai ka gaya masa. Ni ma kullum abin da nake gaya masa kenan ya ƙi ji.
Gaskiya ne. To, Malam Musa, abin da nake so da kai shine yaron nan ba za a ƙyale shi haka ba. Dole mu tashi mu je mu nemo shi. Saboda ni ba zan koma gida ba ban ga Badaru ba. Saboda ina komawa in na gogoji za ta tambaye ni yaron nan me zan ce mata.
Don ka ce goggoji za ta yi magana.
Eh.
Da ba don haka ba wallahi ni ba inda za je.
To, abin da ya kamata kenan. Ko ba haka ba, ka tashi yanzu mu tafi.
Gaskiya ne hakan ya fi. Guda lafiya.
Ka gansa rigimamme.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Inda?
Na dawo ina.
To kashi.
Yawa Gimbiya, wai aibi me yake faɗa miki ne?
Ai ba aibi ba ne ya zo wajena. Shi rakiya yayo. Haidar ɗan gidan Alhaji Sani da muka je da ke?
Aho, ki ce man Alhaji Sani tsohon kwamishina da ya sauka. Ba sun kore ki ba? Me yake faɗa miki?
Ni ma da na gan shi na yi mamaki. Ashe wai babar shi ce ta aiko shi guri na in je in fara mata aiki.
Kai, amma ku na ji daɗin wannan labari. Ubangiji Allah ya sa bakin wahala ki kenan.
Amin amin.
Anti Gimbiya, idan za ki je a gidan Alhaji Sani, ni ma zan dinga raka ki ina kallo.
To shikenan ba matsala.
Kande, Kande kenan, kin kuma baki da matsala sai ta kallo. Kande, zo ki fita da shi waje, fita da shi ya sha iska, kin san shi baya son zafi. Umar, ɗauke shi kuje.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum assalam.
Wai ala sallama na Alawi a ji Alhaji Nuhu.
Kin ji shi shi kuma. Har kawai mutum daga dawowar shi ko huta bai yi ba ya aiko ya ce ya zo.
Ki tashi ki je, kin ga dama ina da laifi a wurin babanku. Yanzu rashin zuwan ki in ya zo ya ji abin nan ba ƙaramin laifi zai zama ba. Ki tashi kawai ki lallaba ki je, tunda dama ya fita yana da haƙona.
Ya ’yan uwa na muka matsani ga ɗaha manzo na gaskiya. A yau muna bikin sallah a daɗin kowa, ‘yan matan daɗin kowa kamar ku bamban, in kun ado ma kamar ku bamban, ku zan miƙowa kuɗi da gaskiya. Ruwan da gwalo ba ruwan asha ba, matar ƙwarai ba ta zauna titi, ta gwama ƙarya da gaskiya. Bintalo, wai yanzu ba a fara miƙo ba a fara manni ba ne? Ba a fara miƙo komai ba?
Babu wallahi tun ɗazu ba ɗan da ya ba da ko sisi.
Haba Bintalo, ye? A zo a ci irin garin dubu kiɗa ba a ban komai ba, idan ba a ban na kiɗan ko dan waƙa ba ko dan annabi ba, ana bikin sallah guda, sallah guda. A ce an zauna zai zo ya ɗan miƙo ma, ye? Kai, alƙwarar mutane akwai matsiyata Allah, ƙanshin turare ma irin na da bana je ba sa shafa yanzu Allah. Kai, Allahu akbar, Allah kai mana arziki. Bintalo, mu tashi mu Allah mu musanya wajen nan.
Baba gida za mu.
Da ki ci bakwala ubaki. Alƙwar Allah zan baki ki Bintalo. Yan bakwala uba wacce ba kya son neman arziki. Allah musanya wuri za mu. Ina sanda ta yawa. Ye? Ke bakwala uba, ke ba iya neman arziki da ke ba ye? A ta tunda muka zauna nan Bintalo in alƙwarar nan sasa da in maki bugun falan ɗaya. Ye? Ba dole mu musanya wuri ba?
Talauce mutane wa Allah duk wannan matsala ina ga daga ɗan take take dan nema mai kashin mundiriki Allah shi ya sa ba shi mai ki fitowa din. Eh, ke ma ki kawo da wajen mai kashin mundiriki ki zo ki aje ni. Hanzarta mu tafi. Haba.
Kawai idan na kalle ka sai in ga kuna kama da Abiolan nan wanda ya mutu. Ashe dama ƙaninka ne.
Ba na ce ka sake mun ma wannan maganar ba.
Ha, kai. Kun ga kaman ya ɓaci wallahi. Irin sajen Abiola, hancin Abiola. Bari mana.
Na ce ma ba na son irin wannan ko?
Wallahi, ga kunnen Abiola.
Zo nan. Zo na ce ma. Zagayo nan, zagayo.
To kaga abin da nake gaya maka. Ya fi so ya yi ta yawo da abokan banza. Suna zagaye gari babu sallah ballanta na salati.
Ba ka zagayo ba?
Na wuni kawu.
Lafiya lau. Au, baban naka ma ba za ka gaida shi ba?
Na wuni ya.
Ba zan ansa ba. Ba na buƙatar gaisuwarka. Ka riƙe a barka, Allah ya ƙara arziki.
A yi haƙuri Malam Musa. Kai, meye dalilin da ya sa ka bar gidanku ka zo ka tare a wajen abokai? Eh, ba na ma faɗan haka ba? Kuma kai fa ka ɗau alƙawari ka ce wa inna goggoji ba za ka ƙara yi ba. Ko? Ko ba kai ba ne?
Shi ne fa ya ce fa in tashi in tattara kayana na koma sauro. Ya kawo wasu mata daban ya zuba a cikin gidan, ni ban ma san su ba. A cikin ɗakina ma ya zuba mata.
Au, matattawa da ƴar tata su ne wasu mata Badaru. Ta.
To, yanzu Malam Musa a yi haƙuri. Kai, zo mu tafi gida. Mu je gida na ce ma. Mu je, mu je, zo mu je. Zo mu je. Mu je na ce ma.
Alawiya, wata muhimmiyar magana ce take tafe da ni zuwa gurinki. Domin ina da buƙatar cewa ban dama in turo magabata na don magana aure.
Aure kuma?
Aure kuwa? Ai yanzu da ni da ke ba abin da ya rage mana tunda mun fuskanci juna. Kina muna son juna. Saboda haka ba abin da ya rage mana illa mi magana aure. Don haka ki sanar da su baba a wannan satin zan turo magabata na don yin magana auren mu. Haba Alawiya. Ai yanzu da ni da ke ai duk mun fuskanci junanmu. Kin fahimce ki saki jikinki a cikin garin Daɗin Kowa ina yake so ki zauna? Shin GRA na Daɗin Kowa ko a cikin garin Daɗin Kowa? In ma nan bai miki ba, ba matsala. Akwai America, akwai Dubai, Saudi Arabia. Duk ki zaɓi inda kike so a ƙasar duniya zan iya kai ki zauna.
To gaskiya ni dai sai na sanar da inna da baba tukunna. In na gaya musu daidai yadda ta kama to.
Wannan ba matsala. Ina fata kin fahimce ni kuma zan saurara in ji yadda kuka yi da su.
Kamar da na gaya ma Zayad, Alhaji Sani ya yarda da kai sosai. Especially wanda aiki na samu Solomon. Ai ya nuna cewa ka san kowa a nan gari Daɗin Kowa. Ai ka ci gaba da aikinka.
To ai wannan ba wani matsala ba ne ba. Sai dai illa iyaka yanzu akwai 'yan abubuwan da muke buƙata.
Menene da menene?
Muna da buƙatar
Haba Stella. Ya za ki shigo mini office haka? Baki nema permission ba. Baki san muna da meeting?
Permission wurin waye? Permission daga wurin waye? Me ruwa na ma da meeting naku? Ni buƙata ta ya dame ni.
Ka yi haƙuri Zayad. Ai za mu yi waya anjima.
It's all right.
Na wai yau ba za a yi abinci ba ne?
Kande kenan, za a yi mana. Amma kin gani yanzu sai dai Alawiya ta shigo mu gani inda kuɗi a hannunta. Tunda ni ba ni da ko kwabo. Shi kuma babanku da zai fita kin ga babu abin da ya bar mana. Kin gani ko? Amma ki yi haƙuri idan ta zo idan da kuɗi a hannunta. Ko da gari ne da siga sai a siyo a jiƙa a sha ko? Aminu alaikum salam. Kin dawo? Lafiya, me ya faru kike ta ɓata rai ke kuma?
Na dama Alhaji Nuhu ne ya ce yana so ya turo da magabatan shi maganar aurenmu.
Aure. Kuma ke yanzu kin amince za ki aure Alhaji Nuhu? Dan ni a gaskiya fa bana son ki zo ki yi abin da za ki zo kina da na sani daga baya.
Inna, na amince, ina son rabuwa da ku lafiya. Baba kuma ba zai taɓa sauyawa ba akan inda ya tsaya. Ba na son a ce kullum ana ta magana guda ɗaya. Na sadaukar da farin ciki na akan naku.
Gaskiya to shikenan. Allah ya miki albarka. Ubangiji ya sa biyayya da kike mana ta zama sanadin farin ciki a rayuwarki.
Amin. Kande, ungo wannan, ki je ki siyo mana shinkafa. Shinkafa gwangwani 5. Man gyaɗa rabin gwangwani, sai ki siyo kayan miyan ₦50. Ai za su isa ko ina?
Sun isa. Allah ya miki albarka.
Amin. Ki yi sauri.
Alawiya. Alawiya. Me yasa ki kukan haka, Alawiya? Na shiga uku, Gimbiya, na shiga uku.
Alawiya.
He Badaru, abin da nake so da kai shine ka sani mahaifinka ba zai taɓa cutar da kai ba. Idan kai masa biyayya za ka ga sakamakon a nan gaba. Dan ya ce ka riga kwana a soro, ai ba yana nufin wai ka dawwama ba ne a soro. Ka gane? Ko ba haka ba?
Wallahi abin da na gaya masa kenan. Amma yaron nan saboda ya raina ni, ya sa kafa ya fice ya bar gidan nan.
To yanzu shikenan dai magana ta ƙare. Kai, daga yau sai yau kada ka kuskura na ƙara dawowa gidan nan na tadda baka nan, baka gidan nan. Ranka zai ɓaci.
La! Badaru! Yaushe ka dawo?
Ke, ta shiga ba mutane waje, ta aikin nan ciki. Ki kai kicin.
Ladingo! Wa Ladingo!
Malam.
Ladingo ma!
Malam, lafiya ka shigo gida haka ba sallama kake ihu?
Kyara babba kai gyawa ke jin ƙaurin ɓera. Iye? Nan gurin mun taho za mu komo. Ki sani abin yadda yake ba gani nake ba Ladingo. Bentalo ta ce mani baba ga Alhaji Nuhu ya wuce a mota, na ce yo Allah Ladingo, na ce maza ki bi shi a su kwana a guje sai kin kamo shi. Ina da ya falla da gudu ina ya tsere mata fintin kau. Ya mana ta tunda kin ga Alhaji Nuhu a guje a motar na tabbatar nan gidan yanzu sai na ji wani irin farin ciki ya man fiyar zuciyata na ce to lalle akwai motsi. Ladingo, me ya kawo ne?
Haka dai daga sati har Mande. Malam, a ce babu abin da ka iya malam da ka dai magana kuɗi sai ta kuɗi, to nan ya zo amma babu abin da ya kawo mana.
Ba abin da ya kawo ko? Kuɗi kan ma dole in so su ba. Ai ayo duk mutumin da ya zo ya ce ka cika san abu biyu alƙur'an raina ba hankali yayi. Ya ce ka cika san kanka ko ka cika san kuɗi, wallahi raina ba wayo yayi. Tun da muka fita nan gurin ne je nake ta faman gurzar gurmin nan, nake ta faman gurzarsa, nake ta faman an tayo baitocin waƙoƙi. Ba a samu wani shagin da ya ɗauki karfan fana ya ce Malam Kabiru gashi ba. Aka yi banza da ni haka ne ya taso fankan fa yau. To nake ce ba na son kuɗi.
To bai zo da komai ba na gaya maka. Yadda ya zo haka hannunsa na dukan cinya haka ya shigo gidan nan. Kawai da ya zo wai da magana ne, wai zai turo magabatansa za su zo su same ka akan magana aure, kawai magana kenan.
Allahu akbar, kice abin ayyo Allah na abin ya zo ga mai tsoron wanka. Abin da ya zo da shi kenan Ladingo. An wala hamanta nake bintalo. An ka kai mun gurmin na daki ki aje shi fada manta gwar ma in zo naki baje man labari. Ladingo, ina wurin zama?
A'a, tabarma dai ga ta nan zaune. A to kuma za ta hau da tabarmar takalmi.
To to nan gurin ne?
Eh, ga ta nan.
A'a.
Ba ki da magana da ke, ba mu ki magana da ke bana. Akwai matsala. Ai wannan yaro ya ki magana da mu.
Kaga ba abin da zaka gaya mu. Ni kawai yanzu ka tashi mu je wannan gidan. Mu ni da kai mun san cewa mu iyayensa ne. Kawai mu je mu ɗauke shi a dole. Mu nuna masa cewa muna da kuɗi. Show him you have money. Eh? After all, me zai yi a wannan kurbabben gidan?
Aba Stella, an wannan gida ya rayu fa. Ai ki daina fara haka ba daɗi. Idan ma san wannan yaro zai iya gudu.
So what are you trying to say? Ba za ka je ba ne koko? Let me know.
Stella, please, ki bi komai a hankali. Ki san dai da siyasa ne. Idan muka je gida mu yi rigima, ai zai iya ɓata image dina. Ai kai ma kana da wuri.
So what? So ina da aure ba zan iya amsa yaro na ba. Shikenan. Yanzu zan je gidan cin Olabode kawai sake ni. Shikenan ko?
Stella, me kina so ki yi?
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa.
Kai, kar ka kuskura fa kamar rashin kunya, ka ji na gaya maka.
Kar ka yadda, kar ka taɓa yadda da wannan cin kashin. Ko idan an ganka ɗan ƙarami fanboy, ko za a ringa marin dangi.
Wai wannan ƙedarar ce babata, lallai ku an cuci uwa.